أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى أهله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. Dukkan godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukacin Sarki, mai kowa mai komai, wanda ya ba mu iko muke kawo muku wayannan wa'azuzzuka masu faɗakarwa da ilmantarwa da tunatarwa ta cikin wannan tasha tamu mai albarka. Insha Allahu a yau dai za ku saurari wa'azi ne na tarihin waliyan nan na Ashabul Kahfi. Wato za ku saurari wa'azi ne na tarihin da Sayyidina Aliyu bin Abi Talib ya bayar na waliyan nan na Ashabul Kahfi. A yi sauraro lafiya, sai an jima.
Summa ahyahum Allah, Allah ya rayar da su. Fama kana min qissatin, menene labarinsu? Qala Ali radiyallahu anhu, sayyidina Ali ya ce, ya Yahudi, ya ba Yahudi, haula ya Ashabul Kahfi, wayannan ba wasu mutane ne ɓoye ba, Ashabul Kahfi ne. Wa qad anzala Allahu ala nabiyina qur'ana, haqiqa Allah ya zo da alqur'ani ga annabin, fi qissati ma cikin mun samu labarin su. Wa in shi ta idan ka so, qara'atu alayka qissatuhum, zan karanta maka labarin su. Fa qala, ya ce, ma aksara ma qad samina qira'atuhum, ya ce haqiqa sau da yawa mun ji karatun kuna yi. In kunta aliman, to na ji tunda ka ce mun Ashabul Kahfi ne, bai hude ba, ba nan yake so ya tambaya ba fa. Tunda kai malami ne, fa akbarni bi asma'ihim, ba ni labarin sunayensu, wa asma'i aba'ihim, ba ni labarin sunayen ubabansu, wa asma'i madinatihim, kuma ka bani labarin a wanne birni aka yi su, wa ismu malikihim, ko ba ni labarin sarkinsu, wa ismi kalbihim, ba ni labarin karensu, wa ismi jabalihim, ko ba ni labarin dutsen da suke ciki, wa ismi kafihim, ba ni labarin kogon nasu, wa qissatun, ko ba ni labarin su min awwaliya, tun daga farko, ila akiriya, zuwa ƙarshe. Fata ba Aliyu karamallahu wajahu bi burdi, sayyidina Ali sai haka da bargon Annabi Muhammadu, ya ɗau bargon ya lulluɓe jikinsa, mutane suka yi shiru suna sauraron ikon Allah. Dan wannan labarin da Bayahudan ya tambaya, Qur'ani babu shi. Shi Qur'ani madda ya bayar, kurin abin da yake fili ne, maganan kogon su kaza, abu kazan su kaza bai faɗa ba. Sai da Ali da ya lulluba da bargon Annabi Muhammadu, da ya daga ya buɗe bargon, to yanzu ya buɗe kuma sai ku ji abin da Sayyidina Ali bin Abi Talib yake faɗa. Ya rufe da bargon nan kaman awa ɗaya, Allah ne kadai ya san irin abin da aka sauke masa. Da Sayyidina Ali ya buɗe wannan bargon, faqala, sai Sayyidina Ali ya ce, ya akal arabi, ya ku ƴan uwana na Larabawa, hadathani habibi Muhammadu, masoyina Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zantar da ni, annahu kana bi arar rumati, wayannan mutane a ƙasar Rumawa aka yi su, madinatin, wata birni ce, yuqalu laha Afsus, birnin su Afsus, wa yuqalihi, amma yanzu ana kiransa da Darsusu a yanzu birnin. Wa kana ismu bil jahiliyati, a zamanin da can can na jahiliya kuma sunan birnin Ansusu. Falama jal islam, yayin da musulunci ya zo, samuwa sai aka ambace ta da Darsusu. Ƙala ya ce, wa kana lahum malikan, suna da sarki salihi, famata, sai ya mutu, malakahum wanda yara amruhum, da sarkin su ya mutu lamarin su ya daidaita. Fasama bihim malakun min maluki Faris, sai wani sarki ya ji cewa wancan sarkin ya mutu daga sarkin Farisa.
Yuqalu lahu, sarkin ana kiransa da Daƙayanusu, wa kana jabbaran, shi Daƙayanusa mai tsaurin kai ne, kafiri ne. Fa gabala bi asakiri, ya gabato da sojojinsa, hata da kala Afsus, har ya zo shiga wannan birni na Afsus. Fata kaza dara mulki, ya riƙi fadar wancan sarki da ya mutu. Wa bana biya ƙasaran, ya gina fada. Fa wasawal yahud, sai ba yahudan ya zabura ya miƙe. Wa ƙala, ya ce, in kunta aliman, in kai malami ne, fa sibli zalikal ƙasar wa majali, ka gaya mun wani irin fada aka gina kuma yaya mazaunin fadan yake. Fa ƙala sai da na ali ce, ya akal yahudu, ya ɗan uwana ba yahudi, ibtana biya ƙasaran, an gina katangan ne minar ruqam, daga rukam na kwaskon ƙarau, ɗuluhu tsawonsa farsakun farsaki guda ne, fi ararihi faɗinsa kuma farsakun farsaki guda ne. Wata kazabi ya arba'ata alafin wata, an riƙi ginshiki ginshiki 4,000 aka yi, kuma ginshikan nan 4,000 min zahaban na zinare ne, wa alwin kindilin fitila fitila 1,000 ne a cikin min zahaban na zinare, laha salasilin, akwai sasari min lajinin na tataccen azurfa, tasirraju fi kulli lailatin, kowane dare ana kurna fitila biya da hana ɗayi ba da mai kyakkyawa. Wata kaza li sharaƙil majalisi, an riƙe a nan gabacin fadar wannan 180 kuwatan, wundo wundo a gabar ɗin 180 ne. Wali garbatin, a yammacin fadar kazalika wundo 180 ne. Wa kanati shamsu, ita rana min yina ta ɗalo, duk lokacin da ta leko, ila yina ta gibu, da lokacin da za ta faku, ta duru fil majalisi, tana kewayawa a majalisin, kai ba ma dara duk yadda take kewayawa to za ta yi daidai da wannan, sai ta haska wannan fadar. Wata kaza bihi saririn, sarkin ya raƙi karagan mulki min zahaban na zinari gadansa, ɗuluhu tsawonsa 80 zira'an, zira'i 80 ne, fi arzi 40 zira'an, faɗin kuma zira'i 40 ne, mursa'an bil jawari, an masa fanti da jawari. Wannan saba ala yaminin sariri, an kafa a daman wannan gado 80 kursiyan, kujera kujera 80 ne min zahaban na zinari. Fa ajlasa alaiha, sai a zauna a nan bi ɗara ƙatihi, masu buga masa tambari. Wata kaza airan, bayan wannan sarkin ya riƙi 80 kursiyan, kujera 80 min zahaban na zinari, an ya sarihi a hagun ɗansa. Fa ajalasa alaihi raqalatuhu, masu masa bambaɗanci suna zaune a wannan. Summa ajalasa ala saririhi, sannan yana zaune akan gadansa. Wawara attaji ala, an sa kambi na mulki a kansa. Fa wasabal yahudu, sai wannan ba yahudu ya zabura, wa qala, ya ce, ya Aliyu, in kunta aliman, in dai kai malami ne, fa akbarni, ba ni labari mai ma kana taju, wannan kambin na kan sarkin da me aka yi shi. Faƙala, sai da ali ya ce, ya kal yahudu, ya dan uwana na ba yahudi, kana tajuhu, kambin da yake kan wannan sarki min zahaban na zinari ne, asabiki wanda yake kerere, lahu tis'ata arkanin, yana da rukuni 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 guda tara. Ala kullu rukunin, kowane rukuni kuwa lu'ulu'utun tari'u, lu'ulu'u ne yake haske, kama tari'ul misbahu, kama yadda fitila yake haske bi lailatul zulmai, a cikin dare mai duhu. Wata kaza kamsi na gulaman, sarkin ya riƙi yara guda 50 min abna'il madarati, daga yaran da suke kada masa mandiri. Faman diqahum faman diqman dibajal ahmar, idan suka yi furici, suna furici suna buga, za ga yadda ka san dibajo ne ja, to haka furucinsu yake fata. Wa sarawiluhum, wandansu kuwa bi sarawilil qazzi, an musu wando da kazzi al'akarar kore. Wata wajahum, sun fuskance yi, wadal majahum, an cuɗanya jikinsu da mai, wa kalkalahum, kuma gaye sun sa munduwoyi, wa dahum amadu zahabi, kowanne an bayi wani dunkule na ginshikin zinari. Wa qamun ala ra'asihi, suna tsaye akan sarkin. Watsana sittata gilmatan, yara guda shida suna aiki min auladul ulama'i, daga yaran malamai. Waja'alahum wazira'ahum, su aka sa a matsayin waziransa. Fama ya kada amruhum.
Dunahum, baya yanke wani hukunci idan ba da wannan yara guda hida ba. Wa qama minhum salasata an yaminihi, guda uku suna damansa, wa salasatin, guda uku a gun wannan sarki, an yasarihi, suna hagun ɗinsa. Fa wasabal yahudu, wannan ba yahude daga jin haka sai ya zabura, wa qala, ya ce ya Aliyu, in kunta sadiqan, in kai mai gaskiya ne, fa akbarni ma kana asbabu sittata, mutanen nan guda hida wanda suke ba sarkin nan shawara, ba ni sunayensu. Fa qala Aliyu karamallahu wajahu, sayyidina Ali Allah ya yarda da shi yake gaya musu, ya ce asma'uhum, sunayensu ba ɓoye ba ne, annabi ya gaya mana sunayensu. Yace na farko sunansa Tamlika, akwai Maksilimina da kuma Muhsilimina. Wa amal ladina kanu ala yasarihi, amma wanda suke hagun ɗinsa, famar Dalayusa da Kashdusa da Sadayunusa, wa kana yastahiruhum, wa'annan su ne suke bai shawara fi jami'i umurihi, daga dukkanin al'amuransa. Wa kana idza jalasa, idan sarkin ya zauna, kullu yawmin, kowane rana, fi sani dariya, tsakiyar gidansa, wai jama'an nasu indahu, mutane suna taruwa a nan gare shi, da kalamin babu dari, suna yiga ta ƙofar gida, salasatu gilmatun, yara guda uku, fi yadda ahadin, kowane ɗaya a hannunsa, jammun, akwai daro, min zahaban, na zinari, mamlu'an min almuski, wannan daren an cika yi da almuski. Wa bi yadda sani, a hannu na biyu ɗaya yaron, jammun, akwai daro, min filatin, na azurfa, mamlu'an min ma'il wardi, an cika yi da ma'u wardi. Wa ala yadda salisu, a hannun na ukun kuma, ɗa'irin, akwai tsuntsu, fayasihu bihi, tsuntsun yana kuka, faya ɗiri ɗa'ir, idan tsuntsun ya tayi, hata ya ƙabi jammil ma'il wardi, sai tsuntsun ya zo ya yi nutso daga daren nan na ruwan ma'u wardi, fata marraga bi, gaba ɗaya jiga jikinsa, fayan shi ma bi birihi, ya ebe wannan ruwan da fukafukinsa, waje na hayi da fukafukansa. Summa yasihu bisani, idan kuma ya sake ƙara sau biyu, fa ya ɗiru, sai ya tayi, fa ya ƙabi jammil miski, ya je ya faɗa cikin wannan daro na almiski, fa ya tafarraga bihi, nan ma tsuntsun ya higa ya yi wanka ya jiga jikinsa, fayan shi ma bi birihi, ya eba abin da yake ciki gayin sai iba, waje nahi da fukafukinsa. Sun mai sihu bi, in ya sake ƙara a salisu na uku, fa ya ɗiru, sai ya tayi, fa ya ƙa ala tajil maliki, to tayinsa na ukun ya sai ya je kan kambun sarkin, fayan faruri shau, sai yana haka yana baza fukafukin, waje na haye da fukafukin alara sai akan sarkin, wannan turaren da tsuntsun ya iba sai ya zo yana barbadawa sarkin, bima fi min almuski, da abin da ya ebo na muski, wa ma'uwar da ma'uwar din ya cudan yayi tsuntsun sai ya zo yana zazzaga a sarkin. Fa makacal maliku, wannan sarki ya zauna fi mulki, a mulkin sa, 30 sanatan, shekara 30, min gairi an yasibuhu sada'a, wannan sarki a shekara 30 bai taba yin jiri ba, wala wajen, bai taba ciwon kai ba, wala huma, bai taba zazzaɓi ba, wala lu'abun, ko yawu baya zuba bakinsa, wala busaqun, ko tofi baya yi, wala makadin, ko majina baya fitowa hancinsa. Falamma ra'a zalika, yayin da sarkin ya ga irin wannan lafiya da Allah ya bayi, min nafsi, da kansa, a ta sai dagawa wadaga ya ƙara da wata jabbara ya tajabburanci, wasa sa'a ya nisanta ya dinga sabawa Allah, wada abin rububiya, har yake da awan cewa yi Allah ne, min dunillahi ta'ala, kuma bayan Allah madaukakin sarki. Wada a ilayhi wujuhu qaumihi, ya kira fuskokin mutanensa. Fa kullu man ajabahu, duk wanda ya amsa masa akan shi Allah ne, a dawo zai bayi kyauta, wa bahu zai soyi, wa qasahu zai tufatar da yi, wa qala alaihi, kuma zannan zai masa kyankyandi. Wa man lam yajibuhu, wanda bai amsa masa ba, wai tabi'u, bai bi ba, katalahu, sai sarkin ya kai. Fa jabu bi ajma'ihim, gaba ɗaya mutanen wannan ƙasa na Ɗarɗusu suka yi masa biyayya. Fa qamu fi mulkihi, yana nan sarkin cikin mulkinsa, zamanan zamani, ya abuduna min dunillahi ta'ala, ana bauta wani Allah. Fa bainama huwa zata yawmin, wani rana, jalisin, yana zaune, fi idin lahu ala sariri, ranan idi, akan gadansa, wata ga wannan kambi ala rasi a kansa, idza ata ba'aru daratihi, sai shahin wani mai kada masa ganga ya zo.
Fa akbarahu, ya bayi labari, ya ce anna asakirul farsu, kaga sojojin nan na Farisa, kada gashiyadu, sun lulluɓe, yuriduna qatalahu, fa suna nufin fa za su zo su yaƙe shi. Fagatan malizalika, sai wannan sarki ya cika da bakin ciki, gamman shadidan, bakin ciki mai tsanani, hata saka da taja, har wannan kambi ya faɗi an ra'asi da kansa, wasa kada huwa an saririhi, kai ƙaryansa shi ma har ya faɗa akan gadansa. Fa nazara ahadu fatihi, daga cikin wayannan saurayi guda uku, as-salasa guda uku, allazina kanu an yaminihi, wanda suna daman sa ɗin nan, ila zalika, da suka ga har sarki ya faɗa kan gado, wa kana aqilan, mai hankali ne, yuqalu lahu, ana kiransa da Tamlika. Fata fakara, yi Tamlikan sai yayi tunani, wata zakara, ya tana fi nafsi, a zuciyarsa, wa qala, ya ce law kana Daqyanusa hadha ilaha, da Daqyanusa nan da muke bauta, da yadda yake cewa da Allah ne, kama ya zama, kama yadda yake riyawa, lamma hazana, ai da aka ce za a ci da ya gida bai yi bakin ciki ba, wala ma kana yanamu, kuma gayi nan da ba zai kasa barci ba, walan ma kana ya bulu, kuma gayi yana barci, kai yana fitsari, wai da gawa da yana kahi. Walaysa hadhihi al-af'al, wayannan dabi'u mun su ba su face ta Allah ba. Wa kanat fitiyatu sittata, wayannan samari guda shida, yakununa kullu yawmin inda wahidi minhum, suna nan a kowane ɗaya gunsu. Wa kana zalika al-yawma nawbatu Tamlika, ranan nan in wannan yau yayi aiki, gobe wannan ya, to ranan nan ranan karɓan Tamlika ne. Fajtama'u, suka taru inda huwa nan gare shi, fa akalu, suka ci abinci, wa sharabu, suka sha abin sha. Walam yakul Tamlika, yi Tamlika a fadan sarkin bai ci komai ba, walam yashrab, bai sha ba. Sai da aka dawo gida aka tambaye, fa qalu, aka ce ya Tamlika, malaka lata, me za yau baka cin abinci, wala ta yarau, baka shan ruwa? Fa qala, ya ce ya ikiwaci, ya ƴan uwana, wa qabi qalbi shayan, wani abu ne ya fada zuciyata, mana ani da'ami, wanda abin ya hana na abinci, wa sharabi, da abin sha, wani manami, da barci. Fa qala, suka ce wa ma huwa ya Tamlika, ya Tamlika, menene wannan abin? Fa qala, ya ce a dalata fikiru, ce na tsawaita tunani, fi hadhihi samai, daga wannan sama. Fa qultu, nace man rafa'aha, sarkin da ya daga wannan sama, saƙafan, ya mai da ita rabi, mahfuzan, abin kiyayewa, bila alaƙatan, ba tare da wani alaƙa ba, min fauqiya, sama da ita, wala du'amatan, babu wani ginshiki, min tatiya, a ƙarƙashinta. Wa man ajra fiya shamsuha, sarkin da yake gudanar da rana, wa qamarwa, da watansa, wa man zinuha, da wanda ya ƙawata wannan duniya, bin nujumi, da taurari. Summa dalatul fikru, sai na tsawaita tunani, fi hadhihi al-ardi, daga wannan ƙasa, min sadawa, da shimfiɗa da Allah ya mata, ala zaharil yammi, a bayan kogi, azzakiru, mai ambaliya. Wa man habasa, da wanda ya riƙe ta, warabada, ya daura ta, bil jibali, akan dutse, arrawasi, wanda suke tabbatattu, liyan latami, da ba da banza ba, domin kada ta yi tangadi. A ɗarta kuma na tsawaita fikiri, tunani, fi nafsi, cikin raina. Fa qultu, nace man akrajani janinan, wanda ya fidda ni ina jinjiri, min badani ummi, daga cikin mahaifiyata, wa man gazani, da wanda ya ciyar da ni, wa rabbani, ya rene ni, inna li hadha sani'an, wannan shine mai aiki, wa mudabbiran, mai juya al'amara, siwa Daqyanusa, ba Daqyanusa almaliku, wannan sarki ba, wannan ba shine wanda ya mun wannan, shine Allah. Fanqabal fitiyatu, sai wayannan samari gaba ɗaya suka zo suka kiwu ala rijlaihi, akan kafafun wannan Tamlika, ya qabiluna, suna tsotsan kafansa. Wa qala, suka ce ya Tamlika, laqad waqa fi qulubina, haqiqa ya auku a zuciyarmu, ma waqa fi qulubika, abin da ya auku fi qalbika, a zuciyanka. Fashir alaina, yanzu abin da muke so kai nuni gare mu, me kake so yanzu za a yi? Fa qala, ya ce ya ikiwaci, ya ƴan uwana, ma ajidu li wa lakum hilatun, ni da ku babu wata dabara, illa la harbu, sai dai mu guje, min hadal jabbari, ga wannan sarki mai tsaurin kai, ila mulku samawati wal ardi, zuwa ga sarkin da ya mallaki sammai da ƙasai. Fa qala, suka ce ar ra'ayu ma ra'aytu, mu dai ra'ayinmu abin da kai ka gani. Fa wasaba Tamlika, Tamlika ya zabura, fa buta tamran, ya sayi dibino, bi salasati da rahima, na dirhamai guda uku, wasara fi dirra'ihi, ya juya ta a cikin mayafinsa, wa rakabu kuyulahum, Suka hau dawakansu, wa karaju, suka fita suka bar wannan birni. Falamma saru, yayin da suka tafi kadar salasata amyalin, gwargwadon mil 3, milal madinati, da wannan birni. Qala lahum Tamlika, sai Tamlika ya ce, ya yi kiwatahu, ya ƴan uwanmu, kada zahaba anna malakud duniya, mu ba mun ce mun bar mulkin duniya, waza wala anha amruhum, mun gusar da lamarin duniya gaba ɗaya, mun ce ba masu fazzalu an kuyulihim. Tun da yake haka ne, dokin nan ma a gidan sarkin nan muka samu, mu sauka mu bar dawakan. Wamshu ala arjulihim, ku zo mu tafi a ƙafa, la'alla Allah, ba da banza ba, yaj'al lakum min amrikum farjan, ko Allah zai sa mana farjan mafita, wa mukrijan da mafita, kuma ya sa mana budi da mafita. Fa nazalu, suka sauka, an kuyulihim, gabarin dawakansu, wa mashau, suka ci gaba da tafiya, ala arjulihim, ga kafafunsu, saba farsakin, suka yi tafiyan farsaki 7, hatta zara arjuluhum, sai da kafafunsu ya kasance takdur dan man tana ɗigar da jini tsakanin farcensu da fatan farcen. Li'annahum, domin su wayannan mutane, lam ya ba su taba al'adantan tafiyan kafa ba, ala aqdamin, ga daga-dagansu. Fasa qabalahum rajulun ra'i, sai wani mutum makiyayi ya gabace su. Faqalu, ya ce, aiwar ra'i, suka ce, ya kai makiyayi, a inda ka shirbatin mai agunka za mu samu kwankwaɗon ruwa awala banin ko nono? Faƙala ya ce, indi ma tuhibuna, duk abin da kuke so a gare ni za ku samu, walakin ne ba da banza ba, ara wujuhakum, ni dai ina ganin fuskokinku, wujuhul muluku, fuskoki ne na sarakuna, wa ma azannakum, kai ni dai bana tsammani illa hara, sai dai gujewa sarki kuka yi. Fa aka baro ni bi qissatikum, ku bani labarin ku me ne faru. Fa qala, suka ce, ya haza, ya wannan, ina da kalna fi dini, mu mun shiga cikin addini, la ilaha na lalaka zuba, addinin da bai kamata mu yi ƙarya ba. Abana jina sidiku, ba abin da zai gaskatar da mu sai dai gaskiya, ba abin da zai tseratar da mu sai dai gaskiya. Qala na'am, ya ce ƙwarai. Fa aka baru bi izi, suka baiwa wannan makiyayi labari. Fankabar rayi, wannan makiyayin ya zo ya kibu ala arjilihim, ga kafafunsu, ya qabiluwa, yana sumbatan kafansu, waya kure na cewa qad waqa fi qalbi ma waqa fi qulubikum, haƙiƙa ya auku a zuciya na abin da ya auku a zuciyarku. Faqafuri huna, ku tsaya nan, hatta aradal agnamu, har nan hoda tumakan, ila arbabiya, da suka yano nan ya ce, to wannan tumakai na a saƙon gari ne aka bani, saboda haka da Allah ku jira ni. Ana jiran sai ya je mero masu dabbobin tumakan su gaba ɗaya. Wa udu alaikum, yanzu zan dawo gare ku. Fa waƙa hulo, suka jira shi, farar da ya mero da masu a saƙon gari tumakan su. Wa qabala ya dawo yana gudu, fatabahu kalban lahu, yana da kare, sai karen ya bi. Fa wasabal yahud, sai wannan ba yahudi ya zabura a nan. Duk fa tambayan da sayyidina Ali ya bayar ne, da sayyidina Ali ya ji nan ya zo daidai nan, huwa sai ba yahudan ya zabura qayiman atse, wa qala, ya ce, ya Ali, ai in kunta aliman, in dai kai malami ne, fa akbarni ma kana launin kalbi, ka gaya min yaya launin karen yake, wa ismi, kuma ka gaya min ya sunan karen. Fa qala sayyidina Ali ya ce, ya akal yahudu, ya dan uwana ba yahudi, ya ce, haddathani habibi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, masoyina ane Muhammad, tsira da amincin Allah, ya gaya mana annal kalba, wannan kare, kana ablaqu shi bisa wadin, shi dai ya zama baki baki ne wanda bakinsa ya fi rinewa. Wa kana ismuhu, sunansa Kidimeri ne sunan wannan kare. Yace wannan kare sunansa Kidimeri ne. Sannan ya ce kala, ya ce fala ma nazarar fitiyatu ila kalbi, to yayin da sayyidina Ali ya ce yayin da wa'annan samari suka ga wannan kare, qala barum li ba'rin, shayi suka ga ya shayi, suka ce inna nakawa an yabra na hadal kalau, kar wannan kare ba ya kunyatar da mu, binahibihi, da kuma hauyinsa. Falahu alayhi durru, suka nace da koran karen, bil hijarati, da dutse. Falamma nazar ilayhim kalb, yayin da karen ya kalle su, wa qad alhu alai, sun nace da jifansa da dutse, wa darda da kora aqa'a, sai irin wannan tsugunnan na yi ne aqa'a ala rijlai, ya tsugunna kan kafansa biyu, wata madda, karen ya miƙe wuyansa, wa qala bi lisani dalqin, Allah ya ba karen izini yayi magana. Qala ya ce, ya qaumi, ya jama'a na, lima tadarruna, dan me yasa kuke korana ne? Wa ana ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Yace ai da gohe da ba sarki abin bauta da gaskiya sai Allah, ni ma na da in ji karen. Da uni, ku ƙyale ni, a harsukum min aduwikum, idan kun je kun shiga kogon ni na muku gadi, na gaje ku ga makiyanku.
Wa taqarrabu bi zalika ila Allah, ni ma wannan gadin da zan yi muku ko ya zai ma abun Allah na samu kusanci. Fataraku kenan suka ƙyale karen, wa marau suka tafi. Wasa adabihim ra'i jabalan, wannan makiyayin ya hau dutse, wan hada bihim alal kabi, suka gangara ga kogo. Fa wasabal yahudu, sai wannan ba yahudi ya zabura, wa qala, ya ce ya Aliyu, ya sayyidina Ali, ma ismu zalikal jabalu, ka gaya mana to me sunan wannan dutsen, wa ma ismul kahfi, me sunan kogon? Qala Ali, qala amirul mu'minina, sayyidina Ali ya ce ya akal yahudu, ya kai dan uwa ba yahudi, ismul jabal, sunan wannan dutsen Najalusa, sunansa Najalusa, Najalusa. Wa ismul kahfi, sunan kogon Alwasid sunansa. Aka ga ana cewa kalbuhum basidin zira'ai bil wasidi a kogo. To wasidin ne kogon, kuma Najalusa sunan dutsen. In ka ce me sunan dutsen, Najalusa. Kogon sunansa Wasid. Wakila wani kaulin sunan kogon ana kiransa da Qairamu. To yi kenan. Daga nan ne sai ya ce wai za bi final ka'abi, sai da na Ali ya ƙara masa ma ya ce kogon wannan, cikin kogon ma a hijara akwai itace muzmiratun wanda suna ‘ya'ya, wa ainin garira, kuma akwai idanun ruwa mai bubbuga. Fa akalu mina simari, suka ci wannan dan itacen, wa sharabu min alma'i, suka ya wannan ruwa, yawa wajen nahum lela, har dare lulluɓe su. Fa wa ila alkafi, suka taro zuwa ga wannan kogon. Warabar alkalbu, shi wannan kare kuwa yana nan ya kwanta ala babal ka'abi, a ƙofar wannan kogon. Wa madda yadayhi alai, ya miƙe hannayensa na gaba. Wa amara Allahu malakul maut, daga nan Allah ya umarci mala'ikan mutuwa ya kabiru arwahum, ya ce maza ya zare rayukansu. Wa wakala Allah ta'ala bi kulli rajulin minhum, kowane mutum ɗaya aka wakilta masa malakai ne, mala'iku guda biyu, ya kabilani suna juya shi, min zatil yamini ɓangaren dama, ila zatil shimali da ɓangaren hagu, wa min zalika shimali daga dama, ila zatil yamini zuwa ga hagu. To mala'ika guda su 12, mala'iku kaga zai zama sha nawa kenan? Su shida, mala'ikun zai zama 12 ko? Idan ma karan an baya mala'iku biyu, to kaga mala'ikun za su zama 14 kenan. To daga nan ne yana juyawa. Sannan sai da na Ali suka ce, ya ce da su, ya ce to har izuwa ga wannan Allah ya wahayi ga rana, in za ta fito ta yi ɓangaren dama, idan za ta faɗi sai ta yi ɓangaren hagu. To sai da na Ali ya baya amsa gwargwadon yadda mutumin nan zai gamsu. Ya ce yayin da sarkin ya dawo, in ji sai da na Ali, shi da kayanusa daga idinsa, ya tambaya ina samarin nan nasa guda hida. Faƙila da waƙa ce innahum ittakazu ilahan gairaka, ai sun raki wani ubangijin da ba kai ba. Wa karaju haribina minka, sun fita suna masu guje maka. Faraki babi samani na alhun farsin, daga ya nusa sai da ya hau dawakai da mahawa dawakai mutum 80,000 ne. Waje ala ya ƙubu asarihim, aka dinga cewa ga inda suka taka, ga inda suka taka, ga inda suka taka. Hata sa'ida da jabalu, har daga ya nusa ya hau wannan dutse na Jalusa. Wa sharabal kawu, ya leƙa kogon na Wasidi. Fa nazara ilayhim, da ya leƙa sai ya kalli samarin murda ji'ina suna kwance. Fa zanna an hiya, tsammanin sa ya ɗauka barci suke. Fa qala li ashabi, sai ya ga mutanen sai ya ce law aratu ana aqibahum, da na yi niyya zan musu hukuba da wani abu ma da ba zan musu ba, bi aksari da mafi yawa mimma aqahu bi, sai dai da abin da za su yi wa kansu hukuba. Fatuni bil bana'ini, maza a zo min da magina. Fata bi, sai magina suka zo. Faramu alaihim babul kabi, aka toye ƙofar wannan kogon bil jabshi da kuma duwar watsi, wal hijarati da marmara da farar ƙasa. Sun maƙala li sahabi, sai daga yanu sai ya gaya mutanensa, ya ce ƙulu da ku ce da su, ya ƙulu na su ce li alihatihim allazi fi samai, ku gaya masa ku ce wannan Allah nasa da yake sama, in kanu sadiqina, in mai gaskiya ne, in masu gaskiya ne, ya karju min hadal mawri, ku gaya musu. Da ya toye su ya ce to ku gaya musu, ku ce musu Allah nasa da yake sama, in su masu gaskiya ne hiki suke bauta, ni na toye yi Allah nasa na sama, ku ce zo ya fidda su. Ka ji maganan kafiri. Daga nan da ya faɗi wannan magana, shikenan daga yanusa da jama'ansa suka fita. Fa makkatu salasa miyata sinina, suka zana shekara 300, wa tisa sinina, da shekaru 9. Fa fata Allahu bihim ruha, sai Allah ya buɗa mu ya busa musu rai. Wa hammumin raqadihim, Allah ya farfadar da su daga barcinsu.
Lamma ba yayin da rana ta haskaka su. Fa qala ba'ru li ba'rin, shayi ya ga yayi suka ce laqad gafalna hadhihi al-lailati, suka ce mun rabkana wannan dare an ibada, yau a wannan daren ba mu yi wa Allah ibada. Wai sun ɗauka su yau suka kwanta yau suka tashi, kaman yau da yamma suka kwanta kuma waye gari da asuba suka tashi, suka ce wannan daren ba mu yi ibada ba. To sun ɗauka asuba ne din shekara 300 ne da tara.
Allahu akbar.
Qamu bina ila al-aini, mutayi mu ne fi inda ruwa yake. Fa iza bil aini, sai ga ruwa kada gara, ruwan da suke nema wanda da suke ya da suka farka ya kafe. Wala ijara, itatuwan da suka saba gani kada jaba sun bushe. Fa qala ba'ru li bari, shayi suka ga yayi, inna min amrina hadha, kai mu ga wannan lamarin namu muna daga cikin alajabi. Yanzu nan mun kwanta barci, ga ruwa yana gudu, wai mun tayi ruwan nan ya kafe, itatuwan nan da yaya muka kwanta ɗazun nan yanzu kuma wai kuma sun ɗauka lokaci ɗaya ne. To ya kara 300 ne da tara, ai kaga itace ba zai tsaya ba. Misal hadhihi al-ayn, misalin wannan idanun ruwa kada gara ya kafe biya a wannan dare ɗaya. Wa misal hadhihi, misalin wayannan itatuwa kada jabbar sun riga sun kekahe fi lailatin wahidatin, a dare ɗaya. Fa alqallahu alaihim aljuwa, nan da nan sai Allah ya jefa musu yunwa. Fa qalu, suka ce ayyukum, wani ɗayan ku ne ya zabu bi wariqihim hadhihi, zai tafi da wannan azurfa ila madinati, zuwa ga wannan birni, faliyati na mina bida, ya zo mana da abinci. Kuma wannan mutumin ya duba Allah ya kuna mina da amal ladhi ya ajinu bisha, kuma ka kula kar a ka mana abincin da aka jika hida wato kitse na alhanzir. Wa zalika shine fadan Allah madaukakin sarki kafin mu je fa ba asu ahaduhum bi wariqikum hadhihi.
وبعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا.
To yawwa, to daga nan ba za mu ja ayan batun da ayan duk suna gaba. Wannan tambayoyi ne aka yi sayyidina Ali muke fassarawa. Yace a halla wa ajwadu, ya siyo mana abinci na halal mai kyau. Fa qala lahum tamliga, tamliga ce ya kiwaci la ya ji kuma hannun bi da mi gairi, kar wani ya zo muku da abinci idan ba ne, walakin aiwar ra'i, ya kai wani makiyayi, idfa ilayya siyabaka, ba ni tufafinka, wa kusu ya bika riƙi tufafina. Fala bisa siyabin rayi, shi tamlika ɗayansa sai riƙi tufafin makiyayi, matiyayin ya sa tufafin wani. Wa marra ya shuɗe, wa kana ya marru bi mauri'in, yana bicewa guraren da la ya arewa bai san su ba, wada riƙin yankirwa yi hanyar ma da yake bi dai bai santa ba, hata ata babul madinati, har ya zo wannan birni. Fa iza alaihi alamar akarar, sai ga wani tuta kore makatuban alaihi an rubuta la ilaha illallah isa ruhullahi, an rubuta la ilaha illallah isa ruhullahi. Dama fa bayan annabi Isa aka yi su. Eh, in an tambaye ka yau ya kai mutane Ashabul Kahfi, in kana karatun ma sai kai zamani ko can ne wajen sa annabi Musa, a bayan ma annabi Isa, tsakanin annabi Isa da annabi Muhammad aka yi su. Bayan annabi Isa ya bar duniya, to dama akan addinin sa ake kafin bayyanan annabi aka yi Ashabul Kahfi. Ko da mutum ya tambaye ku, kowa ya ji ko? To ka ji dalili. Yawa sallallahu alaihi wasallam fada bakal fata, sai wannan saurayi ya higa yanzu ile yana kallon wayan sau aina, yana murtsike idanunsa, waya kule na cewa a rani na'ima, ya ce ni din ko barci nake yi ne? Ya yanzu nan suke tsammanin suka bar garin na daka yanunsa, yau suka bar garin fa suka yi kwana ɗaya tsammanin haye kana 300 ne da tara, sun ɗauka za su je su da daka yanusa a garin. Ya ce ni ko barci nake yi ne? Yanzu nan na bar munafikin sarkin da muka guje masa yau, kaman jiya ne suka bar daga yanusa kuma yau ya zo garin siyan abinci. To shekara 309 ne a tsakani. A yau wannan sarki ya mutu, an samu canjin yanayi, an samu musulmi, kuma an kawo juyin daula, har ana addinin islama ma tukun ya higa garin shi. To yi ne murtsike idanun sai ce ni yanzu ko daga barci na tayi. Falan ma dala alai zalika, yayin da wannan ya tsawaita gare da kalal madinati, ya yi ga wannan birni. Famar rabi'a qawamin, ya fice wasu mutane, ya qara'una al-injila, ya ga suna karanta al-injila. Wasa qabalahu aqwam, wasu mutane suka fuskance shi, la ya riguna wanda ba sai mutane suka zo gunsa da gudu kaji, hatta yin ta ila suki, har ya je gun kasuwa. Wai za huwa bi kabizin, sai ga masu gurasa. Fa qala lahu, ya ce ya kabazu, ya kame gurasa, ma ismu madinatu kuma hadi, wai wannan birnin naku wacce birni ne? Garin su ne gayi kuma garin ya zama ba irin nasa ba. Kala ya ce Afsus, sunan birnin nan Afsus mana. Kala ya ce tunaji wa ma ismu malikikum, waye sunan sarkin ku? Kala ya ce Abdurrahman. Kala ya ce tamlika in kunta sadiqan, Idan kai mai gaskiya ne, fa inna amri ajibun, yace to wannan lamarin abin mamaki ne, in dai maganan da ka faɗa haka ne, to mu kuma lamarin mu ya zama abin mamaki. Idba ilayya bi hadhihi darahim, yace to yake nan ga dan dirhami na, da Allah ka bani abinci. Wa kana darahim zalika zaman, dan dirhamin wancan zamanin na farko asqalin masu nauyi ne kubara manya manya. Fa ta'ajjaba kubar, mayin gurasan yayi mamaki min zalika darahimi daga wannan dirhami. Fa wasabal yahud, to duk da haka fa ana kan tambayan sayyidina Ali. Daga nan ba yahudan nan ya zabura ya tsayi. Wa qala, yace ya Ali, duk wannan amsa ne sayyidina Ali yake bayarwa. Yace ya Ali, in kunta aliman, idan kai malami ne, fa akbarni, ba ni labari, kam kana wazan dirhamin, wannan dirhamin an daura shi a sikeli na wannan mutumin yaya nauyin sa yake? Fa qala, yace ya akal yahudu, ya ɗan uwana yahudu, akbarni habibi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, masoyina ne Muhammad ya ba mu labari, anna wazana kullu dirhamin minha, kowane nauyin dirhami ɗaya na wannan mutanen na Ashabul Kahfi ayarata da rahima daidai yake da dirhami 10 na namu na yanzu, wa sulusu dirhamin da kuma sulusun dirhami. Fa qala lahu, sai kubazu, sai wannan mai gurasa ya ce sai da nali ya ba yahudan amsa, ya ci gaba da bada labari. Yace ya haza, yace ya kai wannan, innaka adabsal kanzu, yace haƙiƙa ka dace da taska, faɗa ni ba aro ba ni shayinsa, waila idan ba haka ba zahabtu bika ila maliki, zan je da kai gun sarkinmu. Da ya duba yi mai gurasan da ya ga kuɗin ya ce ah, wannan tsinton kuɗi kai, ka bani labarin inda ka samu wannan kuɗin, in ba ka gaya mun ba zan kai ka gun sarkinmu. Daga miƙa kuɗi ya zai mai masa jaraba. Faƙala tamlika, tamlika ce ma asabtu kanzu, ni ba wani taska na tsinta ba, wa inna ma hadha min samani, wannan kuɗi na ne. Tamarru bi'atuhu bi salasat dirahimi manzu salasata ayyam, yace yau kwana uku ma da su na sayi, yau kwana uku ma da su na sayi dibino. Wa qad karajat min hadhihi almadinati, muka fito daga wannan madina, wa hum ya'buduna daqa yanusal maliku, a lokacin da muka bar garin nan yau kwana uku dai ana bauta daqa yanusa. Fa garibal kubaz mai wannan.